A harkar kiwon lafiya, sinadarai sun taimaka an samar da magungunan cututtukan da da suke yawan kashe bil'adama, musamman ƙananan yara. Sannan an samar da ingantattun hanyoyi na kimiyya domin yaƙar wasu cututtuka waɗanda suka zama gagarabadau. Sai kuma ɓangare na gaba, wato ɓangaren tsafta. Sinadarai sun taimaka wajen kawar da microorganisms, wato ƙwayoyin halitta waɗanda suke kawo cututtuka wanda ba a iya ganin su. Ta amfani da sinadarai ake tsaftace guri kamar banɗaki ke zargin akwai ƙwayar cuta, kamar gidajenmu da wuraren zamanmu. Irin waɗannan sinadarai su ne ake amfani da su wajen yin abubuwan kashe microorganisms ɗin kamar su Dettol, Septol da dai sauransu. Sai kuma na uku, wato samar da tsaftataccen ruwan sha. An yi amfani da sinadarai irin su chlorine, alum da dai sauransu wajen tsaftace ruwan sha. Yanzu ba a samun gararin kamuwa da cututtuka waɗanda suke gurɓataccen ruwa. Don haka yanzu jama'a suna samun ƙoshin lafiya ta amfani da ruwa tsaftatacce. Wannan shine inda kimiyyar sinadarai ta taimaka